Wasu tsinannu ne suka shigo mana, da bindigu suke yawo masu.
A Najeriya ba.
Mu kuma wiwi muke siyarwa, an dame mu.
Yawa.
Kawai gwamnati ki ba mu wuƙa da nama. Ba an ce suna Tsanyawa ne ko Gezawa ba. Mu a sa rana mu yunƙura a ga yacce ake yi. Ko a zo a ba mu sana'a, duk an dame mu. Wasu ne masu jajayen riguna, Allah su suka dame mu. Ga bala'in da ya shigo mana yau, a sace Alaji, gobe a sace Hajiya.
Yawa.
Jibi a sace Yakubu, gata a sace Habiba, ya haka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA, reshen jihar Kano. To alhamdulillah, na san al'umma za su iya tuna wannan matashi a cikin wannan bidiyo da ta gabata, inda yake ikirarin cewa shi sai da wiwi ne sana'arsa. Tun bayan ɓullar wannan bidiyo, babban jami'in wannan hukuma a nan Kano, Kwamanda Ɗahiru Yahaya Lawal, ya ba da umarnin nemo wannan matashi tare da kayansa. To alhamdulillahi, bayan ba da wannan umarni, jami'anmu sun shiga bincike, kuma Allah ya ba mu nasarar cafke shi. Gashi ku ji daga bakinsa.
Me sunanka?
Ashiru Idris.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 32.
Daga murya.
Shekara ta 32.
A wani unguwa kake?
Fage.
Za ka iya tuna bidiyon da ka yi wanda kake ikirarin cewa kai tabar wiwi kake siyarwa, amma NDLEA sun bi sun dame ka?
Eh, tabbas na tuna.
Me yasa kai wannan bidiyon?
Mun da Allah, a lokacin ni ban san haka za ta faru ba. Ban san abin da zai biyo baya ba kenan. Yanzu kuma da na sanin abin nake. Wanda suka mun bidiyo a waya su suka munafurce ni, shi Abba da aka ce ya koma, shi ya munafurce ni, na rantse da girman Allah. Ni ban san haka za ta faru. Allah. Amma na yi da na sani, na yi nadama. Allah. Har ga Allah na yi nadama.
Eh, amma me yasa kai bidiyon?
Eh? Na rantse da Allah ni ban san a kan me aka yi. Lokacin da ana zuwa ana ɗauke yan kidnapping, an ce sun zo Ƙaraye ne ko ina ne, nake cewa mu abin mu je, tunda mu wiwi muke siya. Na faɗi yes, wiwi ne muke siyarwa, amma ni ma yaron wani ne, bani ake yana siyar, ni ma in ɗan ci wani abu. Na rantse da Allah, tunda aka yi wannan, a nan ma da akwai ma'aikata yan durus wanda suka je ya gida, babanmu ta sa ta yi kira na, gani gasa aka zauna, na ce in na ƙara yi, in an yi duniya don manzon Allah, Allah ba zan ƙara ba. Na rantse da girman Allah, an fi wata 7 da yin wannan ɗin.
To gashi sai ka zo ka ci gaba.
Eh, a wannan ajiyar lokacin da kuka zo, in ba yanzu in na zo hannu in na faɗa ma ba lallai ne a yadda. Na rantse da sarkin da ya busa numfashi, ana ba ni riƙo kuna zuwa.
Me yasa kake sai da tabar wiwi?
Ina ɗan taimaka kaina ne wani zubin. Zan ɗan samu na cin abinci, in ɗan yi sutura, in ɗan sa kaya.
Me yasa duk cikin sana'o'i ka zaɓi wannan sana'ar?
Idan da ina yin aikin sama, to tun da wannan na kwamfuta ya shigo mu aikin melo, tsakani da Allah yanzu ba ma aikin sama gabaki ɗaya sosai.
Shin baka san illar da kake yi a cikin al'ummar da suke tare da kai ba?
Na sani.
Wace irin illa kake musu?
Ina cutar da mutane.
To me yasa duk wannan bai sa ka daina ba?
Ni ina neman afuwa don manzon Allah.
Kana da aure?
Ba ni da aure.
Za ka so in ka haifi ɗaya irin wannan sana'ar?
A ba zan so ba.
Me yasa?
Ba ma na sa ran ɗana ya taso ya san mene.
Me yasa ba ka so ya yi irin wannan sana'ar?
Kawai in tsira da mutunci na nima.
To wane saƙo kake da shi ga masu sai da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi?
Saƙon da nake da shi gaskiya dai a nemi sana'a, wannan ba sana'a ba ce. Don duk sana'ar da za ka zo kuɗi ka sa ka siyo, amma za ka ga ma'aikaci ka ji tsoro ko ka yar ko ka gudu. Ka ga wannan ba sana'a ba ce.
Akwai wani kira da za ka yi wa gwamnati?
Kiran da zan wa gwamnati, mu matasa yan Allah ta taimaka a nema mana sana'a, duk da takardun makarantar mu, wallahi da takardun.
Wani mataki ka gama?
Eh, kawai matakin sakandare na gama. Na yi kandi tun 2009 na yi kandi.
Tun yaushe ka fara sai da wiwi?
Eh, gaskiya ban jima sosai ba. Ba siyarwa nake ba, ni kawai dai a ɗan kamar yacce kuka ganta haka. Haka za a ɗan ban kofi 20 in na siyar in ba su abin da na ba su.
Eh, ka kai shekara nawa kana wannan?
A duka ban kai shekara 2 ina yi ba gaskiya.
Tsakanina da
Amma kai me da me kake sha?
Ni kawai sigari nake sha sai wiwi. Bayan wannan babu abin da nake sha.
To, jama'a, muna amfani da wannan dama mu ƙara yin kira ga al'umma cewar wannan sana'a mummunar sana'a ce, kuma babu shakka za mu ci gaba da farautar irin waɗannan mutane da suke wannan mummunar sana'a domin ganin cewa mun kama su, mun gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka. Duk waɗanda suka kasance suna amfani da kafafen yada zumunta ko kuma kafafen sada zumunta wajen ganin sun ci mutuncin jami'an tsaro, to musamman a nan jihar Kano, hukumar NDLEA za ta ci gaba da bibiyar irin waɗannan mutane lungu da sako, don kamar yadda aka bibiyi Ashiru tun bayan bidiyon da ya saka na ikirarinsa yana sai da tabar wiwi, wanda har Allah ya sa ya shigo hannunmu, za mu bibi duk wasu mutane da suka kasance irin wannan don ganin cewa mun kamo su, mun kuma gurfanar da su a gaban kotu domin su girbe abin da suka shuka. Muna amfani da wannan dama mu yi kira da godiya ga al'ummar jihar Kano da suka kasance masu bamu bayanan sirri, goyon baya domin gudanar da wannan aiki namu don ganin cewa mun gudu tare kuma mun tsira tare. To alhamdulillah, bayan ikirarin Ashiru, yanzu dai gashi mun kama shi, kuma kamar yadda ya faɗa wiwi yake siyarwa, to gashi mun kama shi da tabar wiwinsa. Bincike zai ci gaba da faɗaɗa domin ganin an yi abin da ya dace a kansa. Jama'a, assalamu alaikum.